Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda some days later rayuwa suke babu motsi babu takura, sai dai ba su fiye shiga harkar juna ba. To kwata-kwata ma babu haɗuwa, ba ma haɗuwa suke yi sai wurin cin abinci da ya zamar musu kamar dole. Dan in bai ganta ba zai je ya ƙwanƙwasa mata ƙofa ya dawo, dole ta fito ta zo su ci abinci. Sukan ɗan yi hira wani sa'in wacce ta shafi Zinat. Babu yadda bai yi ba akan Amma ta daina musu girki, amma Babur ta ce sai ta yi na wata ɗaya tukun za ta daina. Zulaihat ma ta yi mata magana, amma sai ta nuna musu ita fa babu wanda ya isa ya canza mata ra'ayi, don haka dole suka yi shiru. Suna zaune bayan sun gama cin abinci Zulaihat ta ce, "Yaya, ka ce za ka tafi USA neman Twinnie tuntuni, ga shi yanzu kusan sati 2 amma na ji ba ka sake yin magana ba. Amma ta hana, ta ce sai dai mu tafi tare." To yaya, don Allah mu je mana, ni ma zan so a ce tare muka je neman ta. Kuma ka ga ƙila in ka ce tare za mu ba za ta hana ba. Amma ka gwada mu gani, amma ni gani nake in muka ƙara daɗewa kamar ba za mu same ta ba. Kar ki damu, zan gwada mu gani insha Allah. Allah ya sa. Amin amin. Cikin ikon Allah da ya je wa da Amma da batun za su je da Zulaihat, cewa ta yi Allah ya kiyaye hanya. Da murnarsa ya dawo ya zo ya faɗa mata, suka yi ta jin daɗi kuwa. Airlines flight ya sa aka yi musu booking jibi. Sai bayan magariba suka fito zuwa gida don yi wa Amma sallama, Zulaihat har da ɗan gudunta kuwa. Don ƙarasawa cikin gidan ta rungume Amma ana ta dariya. Rungume ta Amma ma ta yi tana kai masha Allah. Gaskiya Akif ya kular min da ke, ga shi nan har kumatu kika yi. Rufe fuska ta yi sannan ta zame tana gaida ta. Bayan gaishe-gaishe suka taɓa hira. Amma ta ce maza ta je ta haɗa kayan da za ta tafi da su. Ba musu ta tashi suka je da Amma ta buɗe mata kayan sannan ta ba ta wuri. Dogayen riguna ta fi ɗauka sai riga da siket da mayafinsu, tsaf dai ta shirya kayanta ta fito falon. Amma na kallon akwatin ta yi dariya ta ce zai yi wuya yayanku ya bar ki ki ɗau kayan nan saboda ya tsani tafiya da kaya. Daga haka suka fito, Amma ta sa aka ɗauko akwatin aka sa musu a mota. Akif kuwa bayan sun fito masallaci sashin Hamma suka nufa, nan yake shaida mai Amma ta amince da tafiyan shi. Ya ce ya taya shi murna. Nan suka tattauna kasuwancinsu da ɗan abin da ba a rasa ba kafin Zulaihat ta zo. Ta gaida Hamma ita da Nadiya, nasiha yake musu sannan ya ce maza su tashi su tafi gida. Dare ya yi, suka yi sallama. Ƙarasawa suka yi don gaida Anty Murja, tana ganin Akif ta fara ga auta ga auta oyoyo oyoyo. Ba ta ƙarasa ba ta yi kicin-kicin ganin Zulaihat da Nadiya na biye da shi. Gaida ta suka yi, ba ta amsa ba ta ce lafiya, me ya kawo ki nan ɗin? Ban yi miki kashedi kan tako ƙafarki sashina ba? Ko uban me kika ajiye da kika zo nema? Maza ga hanya kama gabanki. Ta faɗa tana nuna musu ƙofa. Juyawa Zulaihat ta yi tana ƙoƙarin maida hawayenta. Ta ji muryar Akif ya ce haba sister, gaishe ki fa ta zo yi ku yi sallama. Wani kallo ta mai kafin ta ce da can gaisawa muke? Ai ita ta san dama can na yafe mata gaisuwa ta, maita ce irin tata da munafurci ya sa duk inda ta gan ni sai ta kula ni. Da kike maganar sister yanzu kuma ta zo gare ki ne domin kin zama dolenta, kasancewarta a ƙarƙashin inuwar aurena. Ya faɗa kamar wanda ya yi wani saɓo. To mayya mai kama da ɗiyan aljanu, hankalinki ya kwanta sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Yau kin sa ina magana ɗan uwana na maida min, tun da muke bai taɓa min haka ba sai a kanki. Don haka wallahi ki ɓace min da gani kafin in illata ki. Allah ya ba ki haƙuri. Zulaihat ta faɗa tana saurin barin gurin. Haba sister don Allah, ka ga dakata. Kar ka ce min har ta cinye maka kurwa kai ma. Cinye kurwa kuma? I mana, tun da ga shi har ka fara kare ta, ba ka son laifinta. Allah ya ba ki haƙuri, amma kin san ina mugun son ‘yar uwarta. Na san da tana nan ba za ta so ki yi wa ‘yar uwarta haka ba. It will hurt her. Exactly, da tana nan. Amma yanzun da ba ta nan, wannan ke bin ka a baya a baya, ka san me ake tunani? Kai, bari in ƙarƙare ma zance. Ran da ka kira likita ta duba ta, kowa na gidan nan cewa ya rinƙa yi ai ka kwana da yarinyar ne. Don haka yanzu kawai ciki suke jira. What? No, no, impossible.
Ni me zai haɗa ni da ita? Na sani, amma ka isa ka tunkari ammanka da hakan? Shiru ya yi. You see, ka san inda ke ma ciwo tun wuri, auta. Kar ka yarda yarinyar nan ta ninke ka, kuma kar ka yarda dan tafiya ta haɗa ku ta ringa sanin komai na plan ɗin neman ‘yar uwarta. If not, ba fa za ka ganta ba, don ni ita nake zargi wallahi a kan ɓatan Zinat. Amma insha Allahu zan tabbatar maka ko ba daɗe ko ba jima. Wayar shi ce ta yi ringing, sanin wa ke kiran ya sa shi tashi yana ce mata, to bari in je, ina ga za mu wuce ne. Ko za ta yi maka faɗan abin da ya faru an kai mata ƙara ba? Bai ce komai ba ya fice. Zulaihat ko ba ta yarda ta shiga gun Amma da yanayin da za ta fahimci wani abu ba. Kuma ta kwaɓi Nadiya, don haka zuwa kawai ta yi ta zauna suna zancen Zinat da Amma. Ganin shiru ba Akif ya sa Amma kiran shi, da sallama ya shigo suka amsa. Amma ta ce, hala dai nan za ku kwana ne. Nan za ku kwana ne. Sosa kai ya ce, da za ki mana alfarma. Zulaihat ta karɓe da i Amma, don Allah kin ga za mu daɗe ba mu gan ki ba. Don Allah mu kwana a nan. Murmushi Amma ta yi sannan ta ce, shi kenan ku kwana amma a sashinka. Amma ni a gurinki ai ko? Ai a gurin mijinki za ki kwana, in biki yarda ba kuma ku tattara ku tafi can. Shiru Zulaihat ta yi, don har ga Allah tana son kwana a nan ɗin. Tashi ta ta nufi ɗaki gurin Nadiya suna hira, ta bar Amma da Akif su ma su yi nasu. Nadiya ta ce, Didi, ni fa ba na son matar nan ko kaɗan wallahi. Da ita da baban ɗanta na tsane su. Da ita da babban ɗanta na tsane su. Kul Nadiya, kar na sake ji. Kina so ki zama ɗaya da su kenan, ke da baki halicce su ba, ta ya za ki ce kin tsane su? Wannan ba hali mai kyau ba ne, kuma ba tarbiyyar da su Papa suka ɗaura mu a kai ba kenan. Kuma ko ba komai gaba suke da mu. Wait ma, me ya haɗa ki da shi Yaya Nasir ɗin? Babu komai, haka nan sai ya yi ta kallon mutum kamar maye, ko ƙiftawa ba ya yi. Ban gane ba, ke ina ya gan ki da har yake kallon ki? Kin ga Nadiya, you are a big girl yanzu. Na san Amma na kula da ke yadda ya kamata. Na kuma san tarbiyyar da take ba ki ba ta da na biyu, amma kin san ni ‘yar uwarki ce a yanzun a garin nan. Ba ki da ta biyu na, so in akwai abin da ke damun ki, kika ga kina jin nauyin Amma, ki ari wayata ni ki faɗa min, kin ji? Sannan duk abin da ya same ki na baƙin ciki ko na farin ciki ki sanar min ko mene ne. Kuma ita ma Amma uwa take a gare ki, kar ki yarda ki rinƙa ɓoye mata abu, kin ji? Gyaɗa mata kai ta yi, kin ga fa yanzu kin zama budurwa ko? Don haka kar ki yarda wani ya riƙe miki hannu ko waye, in ba haka ba kuma to ni babu ruwana. Didi, Amma tana faɗa min kuma ma ta hana ni fita ai. Yawwa, ai gara. Amma Didi, ina son Hamma da Yaya Zayyad. They are very nice. Ni da Yaya Zayyad ma mun zama best friend. Okay, ya yi kyau, but be careful. I will. Amma ce ta ƙwala wa Zulaihat kira, ta yi saurin kwanciya ta ce, Nadiya, ki ce wa Amma na yi barci please. Sai mu kwana tare, kar mu tafi. Da ɗan gudu ta fita ta ce, Amma, Didi ta yi barci, please kar ki tashe ta, ki bar ta mu kwana tare, na yi missing ɗinta. Akif, tashi ka je ka ɗauki matarka ku tafi. Amma, da ki bari su kwana tare yau ɗin tunda sun daɗe ba su haɗu ba kuma tafiya za mu yi. Akif, kar ka yi ƙoƙarin faɗa min abin da ya dace. Tuba nake Amma. Ya faɗa yana nufar ɗakin da sauri Zulaihat da ke laɓe tana sauraron su ta bar ƙofar. Ta je ta ɗauki jakarta ta juyo daga bakin ƙofar ya tsaya, ganin ba barci take ba ya ce, wato ita ta tura Nadiya ta ce barci take. Ita komai nata sai ta sa drama. Tare suka fito suka yi wa Amma sai da safe suka nufi part ɗin shi, ko ina tsaf-tsaf, ba za ka ce a nan suka yi dabdalarsu ta biki ba. A falo ta zauna, shi kuma ya wuce cikin ɗakin shi. Abubuwan da suka faru lokacin bikin take tariyowa ɗaya bayan ɗaya. Wani ta yi dariya, wani kuka, wani ta yi takaici. Tashi ta yi ta nufi ɗakin da suka zauna, gurin da Zinat ke kwanciya ta je tana shafa gurin ta ce, why? Me yasa kika zaɓi ki bar ni? Ban taɓa kawo zan yi rayuwa babu ke ba. Alhalin dukkanmu muna numfashi a doron duniya. Amma yau ga shi kusan sati 3 ake nema ba tare da na gan ki ba, ko in ji muryarki. Me yasa ba ki ce min tafiya za ki yi ba? China? Na san da kin san da tafiyar ba za ki bar ni ba. Ki yafe min, ni ma na yi kewarki sosai, ji nake kamar in rufe ido in gan ni a cikinku. You know Yaya Abdallah ya sama min admission, zan yi karatun likitana sannan zan ƙarasa karatuna online da taimakon shi. Na samu aboki a tare da shi, ina mishi kallon Bros Akif. Yana iya ƙoƙarin shi don ganin hankalina ya kwanta. Kin san me? Da taimakon shi saƙona zai iso gare ku insha Allahu. Ina sa ran samun saƙon ya zama silar da za ku karɓi aurenku hannu bibbiyu. Kin san na rasa ya aka yi na zama shiru-shiru. Ba na wani iya dogon magana yanzu da kowa. Gangar jikina ce kawai a nan, amma ruhina yana tare da naki, ‘yar uwata. Saurin share hawayenta ta yi, ta tura wayar ƙarƙashin fulo. Haifa ce ta shigo ta ce, "Sister Zinat, sai yaushe za ki daina ɓoye mana hoton Zulaihat ne? Ko kina gudun kar mu ce ta fi ki kyau ne?" Murmushi tai tana faɗin, "Ai sai ma in riga ki faɗa. Other half ai ta fi ni kyau sosai ma." A'a, to tunda na ji haka a bakinki akwai lauje cikin naɗi. Af. Na manta, Mummy ce fa ta ce in kira ki. Tashi suka yi suka fita don zuwa amsa kiran. Zulaihat daga tunane-tunanenta ta yi barci, Akif ya ɗauka a falo ta kwanta. Sai da ya fito ya ga ba ta nan, ya san tana ɗayan ɗakin. Don haka ya yi niyyar komawa ɗaki, sai ya ce bari dai ya leƙa. Daga yanayin kwanciyar ya san ba jin daɗin kwanciyar take ba. Ga labulaye a sauke, window a rufe, fanka a kashe. Ta haɗa wata uwar zufa. AC'n ɗakin ya kunna mata don ba ya son buɗe window saboda kar wani ya gane a ɗaki daban-daban za su kwana. Har zai fita ya ji tana, "Other half, please kar ki tafi ki bar mu, don Allah ki dawo, in kin tafi ya kike son mu yi? Kar ki manta Papa ya ce mu kula da juna, kar mu yarda wani abu ya raba mu, don Allah ki dawo." Sai sheshsheƙar kuka. Matsawa kusa da ita ya still barci take yi, girgiza kai ya nufi ƙofa yana faɗin, ita a barcin ma sai ta yi drama. Washegari tun da safe da ta tashi ta yi sallah, ta yi wanka, hijab ta zura, ta nufi sashen Amma. Ta yi mamaki da ta tadda shi a can suna hira da Amma. Bayan sun gaisa ta nufi ɗaki gun Nadiya, ganin ba ta ɗakin ta yi tunanin ko tana bayi. Don haka ta wuce kicin, Nadiya ta gani na aiki babu kama hannun yaro. Da sauri ta ƙarasa ta rungume ta ta baya tana faɗin, "Yanzun na je ɗaki ba kya nan, ashe kina kicin. Lallai autar mama ta fara hankali." Didi, ina kwana? Lafiya lau auta, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ina yaya? Ga shi can a ɗakin Amma. Yaushe kika fara shigowa kicin? Duk kin manta dama ina shigowa da kina nan? Eh, amma ai yau gani na ke kike aikin. Da kuwa sai dai in ce ɗauko min, aje min, goge can, kwashe wancan. Eh, tun ran da aka kai ki na fara taya Amma aiki, kuma yanzu ni nake abubuwa da yawa da kaina. Saboda ina so in gaji mama a iya girki. Duk da dai Papa ya ce ke kika gaje ta har kika fi ta. Dariya Zulaihat ta yi ta ce, "Kar ki damu, in har kika dage za ki iya, don za ki ce ma ni ban iya komai ba." Don Allah Didi? Insha Allah. Ba kya kishin in fi ki iyawa? Dariya ta ta ja kumatunta kafin ta ce, "Me yasa zan yi kishin da ke? Ci gabanki fa shi ne nawa, ko kin taɓa ganin mama na kishin na iya wani abu?" Girgiza kai ta yi, "To ni ma ba zan taɓa kishin ki ba, sai dai in taya ki murna. Don ci gabanki nawa ne. Ina son ki Didi. Love you more, autar Amma." Suna hira suka ƙarasa haɗa breakfast ɗin, suka shirya a dining suka haɗu suka ci. Ana ƙara wa Nadi ƙwarin gwiwa don ba wadda zai ce ita ta ci ƙarfin aikin. Nasiha sosai Amma ta sake musu sannan kafin su yi sallama don za su koma can gida kafin su wuce. Da kuka Zulaihat ta bar gidan. Mamakinta duk ya cika Akif, ba su wani daɗe ba suka nufi airport a gurguje don jirginsu ya kusa tashi. Don ma first class suke, dole za a jira su, amma Akif bai son saɓa lokacin da ya ga akwatin da ta ɗauka. Rufe ido ya yi ya nuna bai san zancen ba, amma sai ta mai bayanin cewa ai ita kaya set biyar kawai ta ɗauka, sauran kayan ciki duk na Zinat ne, don haka dole ya yi shiru. Suna airport Hamma ke faɗa mai in sun je akwai wanda zai tarbe su, shi zai kai su masauki. Akif bai so ba, amma dole ya nuna jin daɗin shi ya yi godiya. Ƙarfe 5:30 jirgin su ya ɗaga zuwa USA, inda suke sa rai zuwa 6 lokacinmu na Najeriya sun isa insha Allah. Sun isa lafiya, mai tararsu ya ɗauke su ya kai su hotel ɗin da yake aiki. Kamar yadda Akif ya yi tunani kuwa, honeymoon suite Hamma ya sa aka ba su. Takaici kamar ya yi yaya haka ya yi ta yaƙe.
Har suka rabu da mutum ya fita. Ina ga ki zauna a nan, ni zan je in kama wani ɗakin. Ba tare da ya jira cewar ta ba ya gaba. Sai dai yana zuwa ya ga mutumin nan ya kasa ya tsare. Dole ya ba da excuse ɗin abinci ya fito nema ya koma. Yanayin shi kawai ta kalla ta ce, "Yaya, ba sai ka je wani guri ba, ka kwanta a ciki, ni zan kwanta a falon." Bai ce mata komai ba ya wuce ciki, toilet ya shiga yana mita. Ya yi abin da ke gaban shi, ya yi wanka ya fito a tsanake ya canza kaya, sannan ya ɗauko filo da bargo ya fito. Ki tashi ki shiga ciki, ki rufe ƙofar, in zan shigo sai in yi knocking. Yaya, na faɗa miki, na tsani musu, kawai ki yi abin da na ce, in kuma kina jin yunwa to ki yi order abin da kike so ki ci kafin ki kwanta, ni dai sai na tashi zan ci wani abu. To yaya, ni ma yanzu barci zan yi. In na tashi na ci. Ciki ta shiga bata kulle ƙofar ba kamar yadda ya ce, wanka tai ta saka kaya ta bi lafiyar gado. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.